To, tunda Allah ya yi wa marigayi Malam Lawal Abubakar rasuwa, wato 2004 na fara tafsiri a wannan masallaci. Yau kusan shekara 20 kenan. Ba zan iya cewa akwai matsala, wata takamammiyar matsala ba, sai dai na zo a lokacin da na fara tafsiri sai na gane cewa fa a Najeriya nan ba komai ake magana kan shi ba. Domin za ka samu manya sosai sun same ni su ce magana da ake game da kaza da kaza, don Allah a sassafta ko a bari. Sai na mamakin cewa irin ƙasa haka wadda ake democracy, ba irin ƙasa da na fito ba, Saudi Arabia, wanda yake mutane da 'yancin su faɗi bakin abin albarkacin bakin su, har ana ce ma mutum wai ga abin da ya kamata ya ce, ga abin da ya kamata ya ce ba. To amma dai kuma da na fahimci mutane, alhamdulillah, komai ya tafi daidai. To, ba wai bana shiri da gwamnati ba ne. Ina ganin lokacin da gwamnatin Malam Umaru Yar'Adua ya zo, na yi shiri da wannan gwamnati domin yadda na ga matakinta, matakin ƙarfafa wannan al'umma. A misali, a fafe rafin wannan River Niger ɗin nan da yake so ya yi, taimakawa mutane, da kuma shi kanshi ba mai tuhuman shi da cin dukiyar mutane. To kaga kenan ba wai faɗa da gwamnati ake so a yi ba don ana son faɗa da gwamnati. Muna faɗa da gwamnati ne lokacin da muka ta karkace daga aniyarta kuma tana yin abubuwan da ke bai taimako al'umma. To, a gudunmawa da yawa, akwai abubuwa da yawa da muka samu nasara kan shi. Domin na tuna wani yunkuri da na yi, na ce, mutane ku tara kuɗin kuma na a kare zaɓe. Daga wannan shekaran sai aka samu ƙungiyar hamayya wadda ke bata da kuɗi, sai ta fito ita ma da tsarin cewa mutane ku tara muna kuɗi za mu ci zaɓe, kuma an tara kuɗin. To kaga a fikira tana fitowa daga wuri kuma sai ta zama ta amfani al'umma. Da kuma dai kullum nuna mutane, yanzu abin da muke yi ma ƙoƙarin kiran mutane zuwa noma. Wannan har mun yi namu cooperative din mutum wajen 340, mun haɗu muna ƙoƙarin ganin mun ƙara bunƙasa noma da abubuwa da yawa dai ga sunan ba zan iya ƙididdige su ba. Alhamdulillah rabbil alamin. To ni daman tun da na zo ƙasar nan na ce wa malamai ku tsaya mu ɗauki mazhab ɗaya don kada a fara samun saɓanin fatawa. Daman shine amfanin mazhab, kamar wanda yake Malikiya ta shigo ƙasar nan, ku tsaya duk wani fatawa da zamu yi wa mutane akan Malikiya. In ba haka ba, in ka bar mutane da nassi kawai, to za a samu rikici. Ba kwa ganin na farko ma tun daga asalin usuluddin, wato asalin tushen addini, wani su ce mu Qur'ani kawai, wani su ce a mu Qur'ani da hadisi kawai, wani su ce a Qur'ani da hadisi da fiqhu, wani su ce a Qur'ani da hadisi da fiqhu da kuma waɗansu abubuwa na sufanci. A asalin addini ma an samu rabuwa. To balle yanzu in ka ce kowa yanzu ya duba Qur'ani da hadisi ya ba da hukunci, to wannan yana kawo cikas. Malaman da suka ce su a yi Qur'ani da hadisi kawai, in ka ce ka kawo fiqhun Malik, zai ce a'a, zai ta faɗa da kai, ƙiyayya ma ta iyakan kamar Fir'auna da Musa. Wanda kuma yake Qur'ani kawai, in ka ce mishi a'a akwai hadisi, shi ma zai faɗa da kai. Wanda kuma yake sufanci, ka ce kai kuma ka wuce gona da iri. Domin sufancin nan ba daga salaf ya fito ba, ba daga karni na farko, na biyu, na uku ya fito, daga baya ne mutane ke shishirya yana abubuwa, kuma yana ƙara ɗariƙun kansu sun fi mazhabobin yawa, ɗariƙu sun fi 1000, amma mazhab huɗu ne kawai. Saboda haka ku dawo tsakiyar mu riƙe haka don mu haɗa kai. Duk ƙoƙari na haɗin kai ne, kuma ka san haɗin kai, wanda ke jin daɗin rabuwan zai faɗa da kai. Shine ake samun matsala da malamai. A matsayina ɗaya ne, in akwai shi a Kur'ani da sunna da magabata a yi, amma babu. Saboda haka kuma ga tuhuma ya zo cewa don siyasa ake, ko don tuhuma ma ya kamata su bashi. Sannan kuma ga shi bidi'a ne tara mutane a irin wannan. Kur'ani ya wuce wai a ɗaukar mishi kwanaki wai a sanar da mutane, wanda kullum shine numfashinmu, shine rayuwarmu. Sha'anin Kur'ani ya wuce haka. Amma littafi ne wanda aka zo da wai ɗaukan wani rana ko wasu 'yan kwanaki a shekara ana buki da shi. A'a.
Kullum muna tare da shi dare da rana, insha Allah. Eh to, abin da nake ƙoƙarin mutane yanzu dai mu dawo ma hayacin mu. Duk abubuwan da ke faruwa, mu ne musulmai da wanda ma ba musulmai muka kauce hanya. In mun dai su ɗauki cewa a dawo kan hanya, kan gaskiya, a riƙe gaskiya, to abubuwa za su dawo kan nisabinta. Wahala ke na sani a ƙasar nan da kuma talauci da ake a ƙasar nan. Su kansu hukuma in ka tambaye su sai su ce abin da muka samu kenan, ƙoƙarin gyara muke yi. To ba zan iya musunta musu ba. To amma kuma in za ka yi gyara kamar wanda za ka gyara wa ƙashi yanzu, in da ne ƙatti ake kamawa su riƙe shi na ihu, amma yanzu akwai anesthesia ko banji wanda za a samu mutum a mai operation, a mai komai ba tare da, saboda haka duk gyaran da gwamnati za ta yi, ta yinka lallabawa ana taimakon al'umma. Kaga kawo abinci yanzu da ake rabawa hanya ce mai kyau a ci gaba. Sannan manoma, don kada ya shafi noma, maganan taki da kayan noma, kayan feshe-feshe na noma, duka ya kamata gwamnati ta zo da ƙarfi daga ta karya kuɗinsu don mutane su iya noma, su samu aiki, kuma abinci wanzu. Ya sako shine dai shi musulunci addini ne, musulunci rahama, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Saboda haka mu jijin kan juna, mu taimaka wa juna. Kuna kuma kiran gwamnati ta ji tausayin al'umma, ta yi mata rangwame a cikin abubuwa da yawa wanda kuma gwamnati na da iko za ta iya yi.